Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 23. Daga can harabar gidan kuwa mutane na ta mamakin canjin da suka ji. Musamman tawagar ango Kasim, kowa sai magana yake cike da mamaki. Lokaci ɗaya kowa na kallon kowa cike da tambayoyi. Daga cikin falon kuwa cike da farin ciki kowa miki ana gaisawa da juna. Duk wanda ya ce ya ji canji sai a ce matsala aka samu shi yasa. Bello ko yana miƙewa kansa ya sara kamar zai faɗi. Sani da ke kula da shi ne maza ya riƙe shi yana faɗin sannu. Daga kansa ya jajir kafin ya riƙe hannun Sani yana faɗin fita waje. Kaina kamar zai fashe, kai ni waje don Allah. Ya faɗa yana hura iska a bakinsa. Kama shi Sani ya suka fito waje, takalmansa ya doka yana zira mai, shi ko yana dafa da bango. Har ya gama shi ma ya saka nashi ya riko hannun shi zuwa harabar gidan. Sai ga Kasim ya fito a fusace, ya hashin da Abba Kabiru na riko shi, amma yana turjewa har je ya sabula babbar rigar da ke jikinsa da hula. Ya bar musu ƙafarsa ba ko takalmi, ya tako da gudu ya sha gaban Bello. Lokaci ɗaya ya ci kwalar rigarsa. Gabaki ɗaya mutane kallo ya dawo kansa, abokansa suka rugo da gudu cikin tashin hankali. Haruna ne gaba-gaba. Suna tunanin ko dai Kasim ya fara hauka ne, jin ba da shi aka ɗaura auren ba. Bello da ya ji an kuma kwalar riga shi da jajayen idanuwansa waɗanda suka canja saboda tashin hankali ya sauke shi kan Kasim. Ƙura mai ido yana kallon shi cike da mamaki. Bai gama mamaki ba ya ji hannunsa a bakinsa ya dunkule ya nausa mai wani uban naushi wanda sai da bakin shi ya fashe. Lokaci ɗaya Kasim ya ce, dama abin da kake buri kenan ko auren Anisa? Ka yi nasarar raba ni da ita ka aure ta, amma ina so ka sani. Bai karasa ba ya Hashim ya bincike hannun shi daga wuyan Bello yana faɗin, baka da hankali ne? Ka san kana son ta baka gyara halinka ba kafin zuwan wannan ranar? Wuce mu je sakare kawai. Ya faɗa yana riƙe shi daidai lokacin da sa Abba Kabir suka karaso. Da siya Mukutar bayan siya Ali da Sunusi. Wajen ya cika da jama'a takaicin tonon asirin da Kasim ke musu. Abba Garba ne ya ce, kai Hashim kama shi mu je waje, ya faɗa da ƙarfi. Da sauri Hashim ya ƙara damkar Kasim wanda ke zillewa. Ganin haka ya sa sauran abokansa suka kama shi suka ja shi zuwa waje. Amma duk da haka sai da ya juyo yana nuna Bello lokaci ɗaya yana faɗin, wallahi tallahi ka rubuta ka ajiye Bello. Ka yi nasara auren Anisa amma ba za ka samu nasarar rayuwa da ita ba. Ni nan Kasim sai na kassara rayuwarka kamar yadda ban samu Anisa ba. Haka kai ma za ka kare rayuwarka cikin kila wakala mutuwarka. Bello sai na ga bayanka. Yake faɗa yana zubar da hawaye. Abba Garba ne ya ƙara tura shi waje ganin zai ƙara saka su cikin wani bala'in bayan wanda suke ciki. Gabaki ɗaya jama'a wajen kowa ya riƙe baki yana mamakin kalaman Kasim. Jikin Mukutar da na siya Ali ya sanyi, duk da sun ji abin da ya fara bakin Rahila na yadda sa Abba Kabiru suka handame dukiyarsu. Amma kuma tunda komai ya wuce ba amfanin ta da magana. Bello da ke bin Kasim da kalluwa suka yi waje su da tawagarsu. Wani murmushi ya saki kafin ya saka hannu ya share jinin da ke gefen bakinsa. Ya ƙara riƙe hannun Sani yana faɗin muje filin jirgi. Ya faɗa yana kallon ƙasa. Ya Mukutar ne ya ce, Sani ku je muna tafa mu ma, don Allah ku kula. Ya faɗa cike da tausayin Bello. Ya da ke gefe ya sun fara tafiya da ya ɗaga ƙafa yana faɗin Muhammad Bello. Shek Bello ya tsaya bayan ya waigo yana kallon ya halin wanda ya ƙara so gare su. Ya saka hannu ya riƙo hannun Bellon guda ɗaya yana faɗin, na sani cewa domin kada mu tozarta mu kutar ya yanke shawara aura maka Anisa. Ba mu yi fushi ba, mun karɓi zaɓin Allah hannu biyu. Muna fatan Allah ya zauna da ku lafiya. Dan Allah ka riƙe maraicin Anisa tamkar yadda yayanka ya riƙe maraicin yayarta Rahila. Ku je Allah ya kai ku lafiya. Babu abin da ya isa ya samu bawa sai da izinin Allah. Ya faɗa lokaci ɗaya idanuwansa na kawo ƙwalla. Sakin shi lokaci ɗaya juya cikin ƙarfin hali. Bello ya ce insha Allahu. Daga haka ya juya cikin dafe kanshi da yake sara mai. Sani ne ya taimaka mai suka fice daga harabar gidan. Mutane na bin su da kallo.
Nan dai suka dinga gaisa da mutane, ko walimar da aka ce za a yi ba wanda ya tuna da ita. Gida ba kwanciyar hankali, haka kowa ya watsa yana mamakin al'amarin da ya faru gidan murgayi Bukar Bulama. Saba Kabiru daga nan filin jirgin Maiduguri suka wuce, suna zuwa Hashim ya musu cuku-cukun samun jirgin zuwa Katsina. Abinka da kuɗi nan da nan ko minti 30 ba su ba jirgi ya ɗebe su dukkaninsu har da abokan Kasim ɗin zuwa Katsina. Wasu kuma da yawa sai suka bi wanda zai koma Kaduna. Su ma su Bellon jirgin su Kasim ɗin ya tashi da awa ɗaya, su ma nasu wanda zai yada zango a Abuja ya kwashe su. Bello jikin Sani ya kwantar da kai saboda yadda kansa ke sara kamar ya cire kan yayar saboda halin da yake ciki. Bayan siya Ali sun gama sallama baki suka nufi cikin gidan saboda sun san cewa su ake jira a duk bayanin ta aka samu wannan canjin. Kai tsaye ɗakin Falmata suka shiga, inda gabaki ɗaya sa'an Turayila ke ciki da Anisa, wacce tun da tana cikin hayyacinta take kuka. Sibi kai ta ne ke lallashinta amma kamar ƙara zuga ta suke. Ya Mukutar ne ya shigo ɗauke da Hibba wacce ya ci karwa tsakar gida tana wasa. Waje suka samu suka zazzauna sai da aka kira Dada, Mama Yana da Falmata da wasu daga cikin dangin babansu. Kafin ya Ali ya fara kora jawabi tun daga farko har zuwa ƙarshe. Anisa da ta miƙe tana faɗin, da kun aura mun Kasim ɗin haka ne ina son shi haka, duk da yana shaye-shayen da neman mata ya fiye mun wanda kuka aura mun so dubun dubata. Ba na son Bello, na tsane shi, ban taɓa son shi ba. Dama bai da buri, kullum sai na ya lalata mun dukkan farin ciki na. Wallahi ba zan iya zaman aure da Bello ba. Da na zauna da shi gara na kashe kaina. Ta faɗa tana kuka. Lokaci ɗaya Ali ya miƙe, ji kake fau ya kwashe ta da maruka lafiyayyu guda biyu, ya kuma bi ta da hauri da ƙafa. Da sauri da ta miƙe ta shiga tsakani tana faɗin, a'a, tana da gaskiya, ko bata ta faɗi ra'ayinta. Ita ɗin ba akuya ba ce, mutum ce kamar kowa, kuma tana da haƙƙi akan zaɓin mijin da za ta zauna da shi. Me yasa kuka yanke hukunci ba tare da kun nemi shawararta ba? Ba haka magana gaskiya ba ku kyauta ba. Kuma shi ma Bellon bai kyauta ba domin ya yi ƙoƙarin tona asirin ɗan uwan shi musulmi wanda bai kamata ba kowa addinin mu. In ka rufa wani asiri ranar gobe kiyama kai ma Allah zai rufa maka. Dukkan ku ba ku kyauta ba, ba ku kyauta ma Anisa ba, kuma ba ku yi mata adalci ba. Ta faɗa tana share ƙwalla. Anti Rahila ce ta zo ta riƙe tana faɗin, da zo ki zauna kada ki faɗi. Ta faɗa tana riƙo ta cikin fushi. Ya Ali ne shi ma cikin fushin ya ce, mama Yana da Falmata ku shaida, wallahi talla in har Anisa bata zauna gidan mijinta ba na zara hannuna a kanta har abada. Maganar ba mu kyauta mata ba bai taso ba dada. Mashayin za mu aura mata kuma mazinaci, kuma mu ma Allah zai kama mu da yin hakan. Kuma maganar ba kya son shi karki so shi don ubanki. Ba ki da gatan da ya wuce shi da har zaki buɗe baki ki cima mutanen da suka mai da ke mutum mutunci. Ba mutuwa zaki ba yau ko gawo ki ce sai an mika ki gidan mijinki. Ya faɗa yana daidaita numfashinsa. Ya Sunusi ne ya miƙe shi ma yana faɗin, wannan shine magana ke ya gana da Rahila, ina Nafisa da Aisha? Suka miƙe suka haɗa baki wajen faɗin, gami ya Sunusi. Kai ya gida kafin ya ce, ku ci gaba da shiri. Ƙarfe 4 kamar yadda aka tsara za ku raka ta can Abuja. Alabishi daga can sai ku bar musu su. Ita ku dawo. Da abin da suka yanke daga baya daidai ne domin ta fita a hannunmu tun da matan ita ɗin ta ce. Daga haka suka nufa hanyar fita, ya Ali na faɗin, magana ta kare. Mukutar tawo mu je, suka faɗa suna ficewa. Nan suka bara nisa na kuka har da ihu. Anti Rahila da ke gefe ta da gale Falmata tashi ce ta fita. Gefen ranta kuma cike da tausayin yar tata. Mama Yana ce ta saka matar ya Ali, Khadija da su bai kaita suka kama Anisa. Tana kuka suka nufi ɗaya ɓangaren da ita wanda ya kasance na yaya Sunusi ne. Sauran kuma ta ce su gaba da shirin tafiya. Sai lokacin kowa ya fita tsakar gidan aka fara da hadar abinci. Amma fa kowa bai ga laifin hana Kasim Anisa ba domin halayyar shi ba ta da kyau. An tuna fice a cikin ranta ta so da mashayin aka aura ma shegiya da ta gane ba ta da wayo. Tun da Ali ya ba da umarnin sa Antiya gana su ci gaba da shirye-shiryen tafiya Abuja. Da Anisa wacce ke ɗakin ya Sunu tana kuka.
Kamar za ta ciɗe. Ga shi dama ga zazzaɓin jikinta bai bar ta ba, nan da nan ta ƙara rafkewa. Bi kai ta da SDB sun gaji da bata baki, sun koma gefe sun zabga tagumi. Amma har cikin ransu ba su damu da wannan canjin ba, domin Uncle Bello ya fi Kasim so dubu. Sai dan ita a nisan Allah bai haɗa tuninta da san Bellon ba. Sai Ali kuwa falon waje suka koma suka ci gaba da tattauna lamarin. Ana aka kawo musu abinci suka ci suka sha. Daga cikin gidan kuwa sun gama haɗa komai na kayan Anisa da suka zo da shi. Sai turaren wuta da aka haɗa mata da na ɗaki da na jiki. Sai abin da ba a rasa ba, wasu kayan ma an ba su ne daga baya a taho da su saboda tafiyar jirgi ce ba ta mota ba. An yayi da Anisa ta tayi ta sake wanka, ta ƙi tashi. Ai ko antiya gana da ta Aisha suka zo suka cicciɓe ta sai ban ɗaki. Suka dirje ta tas, tana kuka da kuma ban saurara mata ba sai da suka shirya ta cikin wata shadda, doguwar riga mai ruwan ƙasa. Cikin sababbin kayan da Anti Rahila ta ɗinka mata ne. Na akwatunan ta ya Aliya ce a haɗa su waje ɗaya, za a maida musu kayan su ne. Duk da ta ƙi tsayawa sai da suka yi mata kwalliya. Suka jiga ta da turaren jiki da na kaya. Suka kuma naɗe ta cikin lafaya fara mai duwatsu masu kyalkyali. Kallo dai za ka yi ma Anisa ka ga tsabar kamar ta kanuri tare da idanuwanta, duk da idanuwanta suna rufe amma haka take tsiyayen da kwalla. Abinci kuwa an yayi ta ci ta ci. Da anti ya gana ta fusata sai ta ce kowa ya fita sabgarta. Aka bar ta kwance, ga zazzaɓi, ga yunwa, ga tashin hankali. Gashi tana son kiran Kasim amma kuma ba wayarta a hannunta. Ko tana hannun waye ita bata ma sani ba. Dole ta shiru tana kukan zuci. Bakin ciki kamar ya kashe ta in ta tuna yadda aka yi mata tozarci saboda an ga baba ba shi da rai. Ko da ƙarfe 3 na rana ta dukkan masu tafiya sun shirya domin jirgin da ya mukutar ya musu bikin ƙarfe 4 ne. Anti ya gana da Anti Nafi su suka ɗauki Anisa daga sashin ya Sunusi zuwa cikin falon da Siya Ali ke zaune, suka sata a tsakiyar su. Lokaci ɗaya suka fice suka bar su. Ya Sunusi ne ya kalle ta yadda take kuka cikin lafaya. Ya gyara murya yana faɗin, "Anisa." Yadda ya kira sunanta ba alamun wasa ya sa ta shiga hankalinta, ta ɗago tana kallon sa. Nuna ya Ali yana faɗin, "Ni da shi matsayin suwa muke a gare ki?" Tana hawaye ta ce, "Ku yayyina ne ko kuna matsayin kamar mahaifina ne, mahaifa ne a wajena." Ya Ali ya ce, "Good, na gode da kika fahimci haka. Babu abin da za mu ce miki sai ki shiga hankalinki, domin daga Mukutar Rahila sun miki gatan da mu ba mu miki ba. Abu ɗaya zaki musu, ki saka musu shine ki zauna da mijinki lafiya, ki yi mai biyayya. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba." Ya faɗa yana kallon ya Ali wanda ke wasa da Hibba. Ya ce, "Ba za ka ce komai ba?" Kallon shi ya kafin ya ce, "Na gama magana ta tun ɗazu Sunusi. In ta kwantar da hankalinta ruwan ta, in ma ta ki duk ɗaya. Ta bar ganin ta girma, har yanzu ba ta girma duka ba. Anisa, ko da wasa na jikin mamijinki wani ɗiban albarka, wallahi har Abuja zan biyo ki ne miki dukan tsiya. Kin ji ko baki ji ba?" Ya ƙara ta faɗa cike da tsawa. Da rawar jiki da na baki ta ce, "Na ji," ta faɗa tana fashewa da kuka. Ya Ali ne ya kalli Mukutar yana faɗin, "Ko bayan kun koma gida kar ku yi mata da wasa ko kaɗan." Murmushi kaɗai ya yi bai yi magana ba. Ya Sunusi ne ya fita ya leƙa ya kira anti ya gana ta zo ta tafi da Anisa. Daga ɗakin mama yana aka kai ta inda dangin baban suke, su ma suka yi mata nasu nasiha. Mama rungume ta tai tana faɗin, "Allah ya ma rayuwa auren ki albarka Anisa," ta faɗa tana shafa kanta. Lokaci da ita ma ta ji tana ƙwalla. Ita da kanta ta tashi har zuwa ɗakin mahaifiyar ta Falmata, ta dukar da ita a gabanta. Tana faɗin, "Ga ta nan Falmata, ki buɗe baki ki mata magana. Wannan karan tafiya Anisa ta sha bamban da sauran tafiyoyin da take. Gidan mijinta za ta. Ki bata abin da zai zama wani jingina a gare ta matsayin ki na mahaifiya." Daga nan ta umarci kowa ya fice daga ɗakin. Ta nure tana kallon Anisan wacce ta dunkule cikin lafaya tana kuka ba tare da ta yi magana ba, ta miƙe zuwa cikin ɗakin. Ta ɗauko Kur'ani izu 60 da littafin addu'o'i na Hisnul Muslim. Ba ta mata magana ba, ta ajiye mata kan jikinta ta ce, "Ba da abin da zan miki.
Ko zan faɗa miki Anisa wanda ya yanke ba su gaya miki ba, ko ba da abin da zan baki wanda ba su taɓa mallaka miki ba. Umarni na gare ki shine ko daidai da rana ɗaya kika ji kina jin haushin wani daga cikin su, ban yafe miki ba Anisa. Ban yafe miki ba, ta faɗa tana kallanta. Da hanzari Anisa ta ɗago tana kallanta tana zubar da hawaye. Kira mata kai tai kafin ta ce, "I, ban yafe miki ba, saboda su ne ginshiƙin ki kuma bangonki. Ko bayan raina ban yafe miki ba matuƙar kika bijire wa umarnin su." Kuka Anisa ta fashe da shi mai ƙarfi. Far mata da ke share hawaye ta ci gaba da faɗin, "Ina miki fatan samun gidan zama na har abada. Allah ya albarkaci auren ku ya kuma raya zuri'ar da zaki haifa. Tashi ku je, in kika riƙe abin da na baki har abada zaki rabauta." Da gudu Anisa ta miƙe ta isa jikinta tana shishshiƙa kuka. Lokaci ɗaya Falmata ta rungume ta tana bubbuga bayanta na tsawon minti 5 kafin ta sake ta, ta juya ta shiga cikin uwar ɗakin. Tana share ƙwalla. Dukewa Anisa sai tana gunjin kuka. Lokaci ɗaya ta ɗauki Alƙur'anin da Hisnul Muslim ɗin ta ajiye a gefe tana kuka. Wani son mahaifiya tana ƙara lulluɓe ta domin ta bata abin da ba wanda ya taɓa bata shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.